Jama'a masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki, shirin da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa a matakin ƙasa ko leƙawa ƙasashen ƙetare idan wani batu mai ɗaukar hankali ya taso, ta hanyar gayyato masu sharhi, masana, 'yan jarida domin yin sharhi da kuma fashin baki akan batutuwan. Ni ne Abubakar Salihu Dan Tsuntsu a wannan makon da zan jagoranci shirin. Sai a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. To wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, shugaban hukumar nan da ke kula da albarkatun man fetur ta Najeriya, wato Nigerian Midstream Downstream Petroleum Regulatory Authority, wato NMDPRA, Injiniya Faruk Ahmad ya yi murabus daga kan mukaminsa bayan shugaban kamfanin mai da Dangote ya kai kararsa a gaban hukumar ICPC bisa zarginsa da cin hanci da rashawa da kuma ƙoƙarin takurawa matatun mai na cikin gida. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce kan wannan takaddama ta man fetur da kuma ƙayyade farashinsa a Najeriya. Batu na biyu da za mu tattauna a kansa shine batu na zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, inda suka gudanar da zanga-zanga a jihohi 36 na Najeriya, ciki har da birnin Abuja, domin nuna fushinsu akan matsalar tsaro da ke karuwa a ƙasar nan. Irin wannan zanga-zangar dai an yi ta a jihohin Arewa waɗanda suka daɗe suna fama da wannan matsala. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce kan wannan matsala da muka daɗe muna tattaunawa a kanta. To matasa a Najeriya sun gudanar da jarabawa ta ɗaukar aiki a hukumomi daban-daban da suka haɗa da immigration, hukumar kula da shige da fice, da kuma hukumar tsaro ta civil defense, da hukumar tsaron gidajen yari wato prison service, da kuma hukumar kashe gobara ta ƙasa Federal Fire Service. To amma har yanzu ba a ji sakamakon jarabawar ba, sai dai wasu bayanai na nuna cewa akwai yiwuwar za a yi cuwa-cuwa da coge wajen ɗaukar ma'aikata, inda masu uwa a gindin murhu ke neman ɗaukar 'ya'yansu ko 'yan uwansu ko na kusa da su. Za mu ji abin da masu sharhi za su ce kan takaddamar ɗaukar aiki da ake zargin da yawa 'yan siyasa kan yi coge wajen ɗaukar wasu da barin 'ya'yan talakawa a ƙasa. Batutuwa guda uku kenan da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato akwai Farfesa Muktar Alkasim, malami ne da ke koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zariyan jihar Kaduna. Farfesa, barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Wa alaikum salam. Muna kuma tare da Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne da ke koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dr. Marhaban lale.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki, malami da ke koyar da kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Muna maka barka da shigowa, Dakta.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Dr. Sama'ila. Dakta, kawo yanzu dai a ce shugaban hukumar nan ta NMDPRA ya yi murabus daga kan mukaminsa akan wannan cece kuce tsakaninsa da Dangote. Kai ya kake kallon wannan takaddama?
To alhamdulillahi, Malam Abubakar, kamar yadda muka sani a cewa man fetur yana taka muhimmiyar rawa a tarayyar Najeriya, musamman wurin samar da kuɗin shiga da kuma walwalar 'yan ƙasa. Kuma shi Dangote kowa san irin rawar da ya taka ya zo kafa wannan matatan mai wadda ta kai dala biliyan 23 a jihar Legas domin ya inganta kasuwanci shi kuma ya samu 'yan ƙasa wadataccen mai da kuma farashi mai sauƙi. To amma sai gashi ya samu turjiya da coge daga musamman ita wannan hukuma. Mun sha faɗi a wannan shiri namu cewa ya zo da ne kasuwanci kuma ya samar da mai da kuma kawo sauƙi a Najeriya, musamman harkar mai. Amma mutanen nan duk wata ka'ida da aka bi ko kuma ya kamata a bi da a bashi dama ya aiki ko kuma ya sarrafa mashi da ya kamata, sai da aka samu tunziri daga musamman wannan hukumomi da sauran masu shigo da mai a Najeriya. Zai dan bita kaɗan, lokacin da ya kafa mata wannan man fetur, kafin a ta fara aiki, ya sa hannu ya yarjejeniya da ita wannan hukuma da jami'an hukumar mai cewa za a riƙa saida mashi man Najeriya. Kuma za a saida mai, za a saida mai da kuɗin Najeriya naira, dan ko ba komi za a samu sauƙin neman dala Amurka wadda take ba mu wahala, tana ba naira wahala. Amma da su ga wannan matatan mai ta wanzu, Allah sa ta zama matatan mai, ta fara aiki, ya nemi mai, aka ce ba za a bashi ba. Da ƙarshe aka ce sai dai ya saya da dala. Aka yi ta rigima wadda sai da ta kai shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa baki, ya ce a bashi wannan mai. Wannan kenan. Abu biyu, Malam Abubakar, kace man shi ma bai da kyau kwata da wanda ake sayar ƙasashen waje. Sun ce nashi yana da sulfur mai yawa a ciki. Ya ce a ba haka ba ne. Ya kira ƙwararri, aka zo aka auna, aka ga cewa nashi ma duk duniya ma ya fi kowane kyau in batun ana batun yawan sulfur ne, wata wani abu sinadari ne wanda ake samu mai domin a daidaita shi. Ka ganin ma ya kada su. Abu na uku, a lokacin da ya ce zai je ya so motoci ya raba mai ga 'yan ƙasa, ya kai gidajen mai da a samu sauƙi, shi ma ya samu tunziri wanda aka ganin cewa su wannan mafiyan mai, wanda ya kira mafiyan mai, wanda ya ce sun fi mafiya na ƙwayoyi, su ma sun tara wannan ƙungiya ta NUPENG cewa ba sai yadda ba, zai ƙwace aiki. Ya ce a'a, shi abin da yake ne kasuwanci yake yi, kuma bai hana koya aikin shi ba. Hasali ma an kuna so ku zo duka kuma ba ku aiki, kuma zai ba su albashi wanda ya linka wanda ake ba ɗan ƙasar Najeriya wajen kashi 3. Shi ma Allah sa ya nasara kansu. To da wannan faɗa yayi yawa Malam Abubakar, sai gashi ya gano da cewa kai mutanen wa in gaskiya bai fito fallasa abin suke ba, to za su iya kashe ƙasa. To Buhari kenan yawan tunziri ya kirawo taron manema labarai, ya faɗa masu cewa shi wannan Faruk Ahmed kusan shi ne gaba gaba da shi ake amfani. Lalle yana da yaƙini hakikan cewa kusan shi ne ya fi taka rawa wurin kawo mashi cikas a harkar ta mai, ya fallasa abin da yake yi daga ciki, cewa ya kai 'ya'yan shi wannan makaranta ta Switzerland, ya kashe masu kuɗi wajen dala miliyan 5, karatun suke na sakandare shekara 6, wanda kuɗin Najeriya sun kai wajen, ina ga wajen dala naira biliyan 7. To kaga wannan shi Najeriya ta ɗauki saiti, ta ɗauki zafi. Satin nan da ya muke ciki da wanda ya gabata an kai ruwa rana, ana ta maganganu, wanda tsakanin Allah abin da ya burge da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wufi ya ce to an wannan ya yi an resignation din shi da sauran guda, aka ce an kawo su domin a mai gurbin su.
Amma an ga kusan fada shugaban ƙasa ta gayyace su da ɗayan shugaban hukumar NUPRA, aka ce kila kamar tilasta musu aka yi sai murabus, ba kamar bisa raɗin kansu ba ne.
Dama haka ake a Najeriya, idan ana son ka shi ake ce masa safe landing, wata ka tafi kenan wurin ba tare da an ci ma mutunci ba, sai a baka shawara a ce ka aje mukamin ka. Amma kamar yadda shi Aliko Dangote ya koka kuma ya rubuta takarda ya kai hukumar ICPC, yana da yaƙini cewa wannan kuɗi an ci su, saboda haka shi ne mai laifi, domin shi ma'aikacin gwamnati ne, an ba shi wuri ya riƙe, amma ya azurta kanshi. Shi ko ɗan kasuwa ne, shi kanshi ya ce tunda shi ɗan kasuwa ne, Allah mai arziki, amma ba zai iya ɗauka wani kuɗaɗe ba ya je ya kai ɗan shi wannan karatu. To dama haka ake Najeriya, an ba shi ne kawai domin a ce ya samu safe landing, amma kuma ba safe landing ba ne, domin ai yanzu ta kuma ICPC ta ce ta karɓi wannan koke na shi Aliko Dangote, kuma za ta taimaka ta gani. Sai dai abin takaici shine kamar muke faɗi akwai da yaushe a wannan shiri namu cewa binciken da ake Najeriya, an yi bincike kala kala ba iyaka, musamman ita ICPC da EFCC da makamantan waɗannan, amma da ƙarshe za ka cewa sai aka mutum kotu, ko da a yanke mai hukuncin da ya kamata a yanke mai, ko a yanke mai wani hukunci na ban dariya. In an yanke mutum, za ga abin dariya ne ma, mutum ya saci kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, amma ka ji an yanke mai ɗan hukunci shekara 1 ko shekara 2 da ire-iren waɗannan.
A yanzu kana ganin baka da yaƙinin hukuncin da za a yi masa idan an same shi da laifi?
Hakikan gaskiya gwiwata ta yi sanyi, banda wani fata kuma da banda wani irin cewa za a zo a yanke hukunci yadda ya dace irin na wanda ya laifi irin wannan, domin kusan wannan laifi kusan a ce kawai ita kotu za ta zarta ne, amma kusan laifi ne wanda ya tabbata. Aliko Dangote bai yi ƙunshi ba sai zakara, sai da ya binciken shi ta duka bayan da ake buƙata ya samu ya je kai mu ICPC. To ko da ICPC za ta kai shi wannan mutum ne a kotu, tsakanin da Allah za a yi ne abin da ke faruwa. Abubakar, ita almundahana da cin hanci na Najeriya, in kai mutum ya yi ta, to ba shi ɗaya ke yin ta ba. Yanzu inda za a fi da sunayen masu hannu wannan badakalan mai Najeriya, daga yanzu a rikis din shi sun ya kowa ya shi mawa wuraye. Kila shi wannan kuɗi da aka ya fido wani ɗan kaso daga cikin abin da aka ɗiba, amma in ka ji abin da wani babba babba wanda kila bai faɗuwa daga cikin binciken, za ka tare cewa shi wannan wasan yara aka yi.
Amma yanzu Dangote zargi yayi, ta yiwu baka ganin watakila idan aka bincike shi a samu bayi da laifin?
Eh, to wannan shari'a za ta tabbatar da wannan, an shari'a tsakanin da Allah, amma na tabbata ba zai zargi ba a matsayin shi na babban mutum. Ba zan manta ba, Dangote akwai lokacin da mataimakin shugaban kasa ke magana a wani taro da aka yi, na ga taron yana tafiya a kafafen sada zumunta, Kashin Shettima ya ce Dangote is an institution, wata kashi Dangote wata ginshiki mai zaman kanshi. Afirka an san Dangote, ba kamar Najeriya, duniya an san Dangote. To kana tsammanin Dangote zo ya karya ba tare da ya san abin da ke daidai ko ba tare da ya bincike ba? To ina ga abin da ya bincike ya tabbata cewa wannan abu ya tabbata, ya ka kawai kotu ta je ta tabbatar da shi. In ma ba daidai ba ne ba, ta kotu ta ga al'umma cewa Dangote ya yi ƙarya, daga nan kuma sai a ga ina za a ci gaba.
Farfesa Muktar Alkasim, shi Injiniya Faruk yana zargin Dangote cewa yana so ya mamaye kasuwancin man fetur a Najeriya, baya so a shigo da shi.
Da kuma abin da ya shafi farashin. Ya kake kallon wannan takaddama? Kenan Dangote yana so ya mamaye harkar man fetur ɗin ne?
Ka san Malam Abubakar, shi Dangote ba sabon ɗan kasuwa ba ne a Najeriya da Afirka. Ya daɗe yana kasuwanci kafin ya shiga harkar shi kasuwancin mai. Kada ka manta ya yi kamfanin fulawa, ya yi na sukari, ya yi na siminti, ya yi na gishiri da sauransu. Wanda kuma a wancan lokacin za ga cewa shi kaɗai ke yin waɗannan business ɗin, kuma wanda yake wadatar da ƙasa da ire-iren wannan abincin. Kuma a kowancan lokacin za ga cewa ba inda aka hana wani ɗan Najeriya ya hito ya yi irin wannan sana'ar da shi Dangoten yake yi. Hasali ma idan za ka riƙa jin motivational speeches ɗin shi, watakan maganganun shi na ƙara ma 'yan Najeriya ƙarfin gwiwa, kullum yana cewa ku fito ku yi sana'a, kuma kada ku yi tara dukiya ku watsa ta wajen sayan kayan alatu na rayuwa.
Amma a baya bayan nan mun ga shari'ar da ya da kamfanin mai na ƙasa NNPCL kan dai shigowa da man wanda yake kalubalanta. Baka gani yana da alaka da
Yawwa, shine ni kafin in zo nan. Kaga kenan monopoly da ake cewa yayi, watakan 'yan Najeriya su suka ga dama yayi shi kada. In yau ka hito kana da kuɗin ka, zaka zo kai ma ka yi ko refinery da kake magana ko siminti ko waye, kowa ya zo ya yi, dan bayan shi ga wasu mutane da dama sun zo sun yi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kada 'yan Najeriya, mu ba za a wawantar da mu ba. Ɗan Najeriya dai Allah ya ma arzikin man fetur na shekara da shekaru, amma ya zama mun fitina. Wa'annan matatan man fetur din sai ka ce aljannu, a ce ba su gyaruwa, guda huɗu na 'yan ƙasa ana ji ana gani. Kai ka san akwai lauje cikin naɗi, akwai maƙiyan Najeriya waɗanda ke ba Najeriya zagon ƙasa, suka hana su aiki domin su ci gaba da shigowa da man fetur, suna fita da shi, suna azurta kansu da danginsu. Duk wanda ya zo ya ƙoƙari ya gyara man fetur ɗin Najeriya, ko wani irin shugaban ƙasa ne, kaga yadda ke faɗuwa warwas. Wannan ya sanya shi Dangoten nan ya zo ya yi kamfanin shi nashi na ƙashin kanshi, matatan man fetur ɗin shi, domin ya kasuwancin shi kuma ya taimaki 'yan Najeriya. Saboda haka ba inda ya hana wani ɗan Najeriya ya zo ya yi kamfani na matatan man fetur kamar yadda doka ta ba kowa dama. Saboda haka maganar monopoly a ce wai ya shigo ya wannan shi kadai, ɗan Najeriya ya kamata ya waye, ya san abin da yake, ya san maƙiyansa, ya san na ɓoye, ya san masoyan shi na bayyane. Ya shigo, ba magana ka ce wani monopoly. Duk wanda ke son ya zo ya yi wannan kasuwancin ya zo ya yi. Yanzu labarin da muke ji shine an ce abokin kasuwancin shi, shi ma BUA yana ƙoƙarin ya yi sabuwar matatan man fetur din wadda zai yi ta kila ko a Fatakwal ne, wanda kuma abu ne mai kyau kuma ba zai hana ba. Watakan abin da ke da kwai biɗa ce take ganin rana. Zargin da 'yan Najeriya suka daɗe suna yi yana ta ƙara fitowa. Allah ya kawo mu shugabanni na gari masu tsoron Allah waɗanda za su ji tausan talakawa.
Yanzu a ce kenan Dangote ya yi nasara a wannan fallasa da ya yi.
Nasara yana cikin nasara ma yanzu ya fara yin ta. Wannan cikin nasara yake, kuma muna masa addu'a. Dalilin da yasa na gaya maka, ai yanzu cikin binciken da ake, shi wannan Faruk Umar ɗin ko Faruk Ahmad ɗin da ake magana cewa zarge-zarge suna ƙara fitowa fili, a matsayin shi na regulator mai daidaita yadda ake shigowa da man da shige da fice, wa za a ba lasin ya shigo da mai, wa za a ba lasin a saida ma man Najeriya, ya wani farashi za a saida shi, kan wace ka'ida, da wani irin kuɗi, a matsayin shi wanda zai regulating, wata kan referee ne, wata kan mai sanya ido ne, sai kasance ma yanzu shi is a major player. Dan yanzu bayanan da ke ƙara fitowa ana zargin shi cewa shi ma mai shigo da man fetur ɗin ne. A matsayin shi na shugaban wannan ma'aikata, sai kasance ba wai shugabancin wannan yake ba, a'a, su ma suna ɗaya daga cikin masu shigowa da man fetur ɗin.
Kana ganin hakan ya saba aikinsa?
ya karya ka'ida, Ya karya, ya saba aiki da doka da ka'ida abin da aka sanya shi. Ya zama yana da interest. Na san Faruk Ahmad ba shi kaɗai bane, kamar yadda Dr. Sama'il Balarabe ya magana, akwai gigga gigga Najeriya wanda suka hana wutar lantarkin Najeriya zama lafiya, man fetur ɗin Najeriya zama lafiya, ilimin Najeriya ba sai ya ci gaba ba, harkar sufuri ta jirgin sama. Yanzu ka diba girman Najeriya, amma duk Najeriya da arzikinta da wadatarta da ɗaukakarta da tarihinta, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da ba su da jiragen sama nata na ƙasa baki ɗaya. Kenya na da ita, Ethiopia na da ita, wani Egypt na da shi, ga sunan South Africa na da su, wa'anda a tarihin yin ire-iren waɗannan duk muna gaban su kuma a wadata da, amma wasu mutane sun zo sun hana wannan. 'Yan Najeriya sun kashe ƙasa, sun kashe ƙasar su da kansu. Saboda haka wannan abin da Dangote yake yi, watakan na ɗaya dai business ɗin shi ne yake karewa, kuma ya yi daidai, kuma goma ya ci gaba da karewa. Na biyu kuma, 'yan Najeriya, ko da yana kare business ɗin shi, duk wanda zai kama Najeriya sauƙi, man fetur shi ke taɓa rayuwar ɗan Najeriya, musamman talaka. Ka diba rana ɗaya da Bola Ahmad Tinubu da aka rantsar da shi ya hau mumbari ya ce, "Na cire tallafin man fetur." Tun daga lokacin Najeriya ta girgiza, talaka ya shiga cikin bala'i da tashin hankali na cire tallafin man fetur.
A fannin mai.
Saboda haka yanzu kuma ya zo da nashi, kuma ya gashi muna gani ƙarara yana kawo mu sauƙi. Yau da nake maka maganan nan, naira 850 ake sai da litar man fetur. Kafin zuwa Dangote sai da ta kai 1,200, bacin an cire tallafin man fetur. Saboda haka wannan mutumin ba za mu saurari wani wanda zai zo wai ya kalubalance shi ba, ya ce ba haka ake ba, haka ake. Duk mutumin da zai fallasa cin hanci da yin zagon ƙasa ga ƙasar Najeriya, har kyauta aka ce ana bashi. Ai akwai whistle blowing policy cewa in ka san wanda ke zagon ƙasa Yawa ga ƙasa, Dangote ma kamata ya yanzu Najeriya ta bashi award a wannan kuɗin na whistle blowing, tunda ya fito ya ce wa'annan mutanen su ne suka hana matatan man fetur ɗin Najeriya aiki, kullum zuba masa miliyoyin daloli ake, kullum tsaye suke.
Masu fallasa.
Ya zo ya ce mutumin da aka zo aka ba amana don ya tabbatar da ana shigo da wata an inganta harkar man fetur, ya zo ya ruwa tsaki, ya kwashi dukiyar ƙasa, ya je ya kai 'ya'yan shi ƙwaya huɗu, ya kashe masa sama da biliyan 7 secondary school. Ina ga waɗannan kuɗin? Saboda haka Dangote ma farko ya kamata wannan doka ta whistle blowing mai fallasa labari amma fara bashi kyautar da aka ce ana badawa. Sannan kuma wannan mutumin ya kamata a sanya ido a tabbatar da cewa an yi hukunci ga duk wanda ake iya hukuntawa. Mun san akwai gigga mutane daga cikin su wanda kila ba a iya hukunta su, wannan sai a basu ranar gobe kiyama, akwai ranar hukunci, akwai wanda zai iya hukunta su. Amma duk wani dan jigari jigari ire-iren Umar Ahmad din da kasan shi ya kamata a yi gaba da su. Dama yanzu ya fara tahowa da collateral damage, wata kan yanzu kaga ba shi kadai aka fara kora ba, akwai wani dan uwan ma'aikatar, wani Benga, shi ma an ce yayi gaba da sauran ire-iren wannan. Wannan abin yana da kyau kuma shi ke tabbatar da demokradiyya da 'yancin ɗan adam.
Dr. Kabir Ɗaki, mun ji 'yan kasuwar man fetur a Najeriya suna korafin cewar akwai kuɗaɗe ma da suke ƙarƙashin wannan mutumin tun lokacin da ake biyan tallafin mai. Za ka ba da kuɗi ka tara, daga baya kuma sai a biya ka, za ka ci gaba kasuwanci, amma an riƙe wasu da yawa sun karye. A yanzu me kake ganin 'yan kasuwan za su yi, kuma za a binciki wannan zargi nasu, kila a gano kuɗaɗen da ake zargin nasu ya riƙe?
Wato ina ganin kaman tunda aka riga har ya aje aikin shi, kuma tunda abun ya riga ya yi tsanani, ya yi ƙarfi, ka gane, kowa ya sani. Kuma kusan duk mahukuntan Najeriya da talakawa, kowa yanzu an yi zuru kan wannan abun a game gwamnati za ta yi, ka gane. So duk wani wato zargi da wasu za su yi mashi, ko especially ita wannan ƙungiyar ta masu sai da man fetur ko masu jigilar man fetur ne, so ina tabbatar maka za a bi masu kadin su, amma ba za a bi masu kadin su haka nan ba, sai idan ya zama su ma din, ka gane, sun ƙara kakkaɓo waccan maganar cewa su ma dama ga allegations ɗin da, wato ga zarge-zargen da suke da shi, saboda ya taushe masu kuɗaɗen su, ka gane. Ina ganin idan suka yi haka, dole gwamnati za a sa a bi masu haƙƙinsu, especially idan suka ɗauki lauyoyi wanda suka san abin da suke yi, ka gane. Kuma shi wannan abin da aka yi ma Faruk, ka gane, kamar yadda Professor Muktar ya faɗa, wato idan za ka bincika duka hukumomin Najeriya, duka hukumomin, za ka ga akwai Faruk, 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 Faruk da yawa, ka gane. Kuma shi kanshi wannan abin da kaga an ɗauke shi da nauyi, har ma ya zama da cewa ko sa shi aka yi aje, ya aje aikin, ko shi ya ga dama ya ji tsoro ya aje, za ka ga cewa wato kawai dan dai shi wannan mashahurin ɗan kasuwan ne da ya fito ya wannan magana. Kuma abin da su ma'aikatan gwamnati ba su gane ba, ka gane, shi irin waɗannan su Dangote, wato su wasu irin business moguls ne, wato manyan 'yan kasuwa ne wanda ita gwamnati ba ta tafiya sai da su, ka gane. Saboda me? Saboda zaka ga akwai a manyan ƙasashe ma, zaka ga ire-iren su Dangote, su BUA ɗin nan, masu kuɗin nan, su Otedola, zaka ga cewa kusan su ke financing, wato su ke financing ɗin yawancin siyasar da ake yi, ka gane. A manyan ƙasashe wani wurin kuma zaka ga ba individuals wani, a'a, kamfanoni ne, ka gane, irin multinational corporations, wato manya-manyan kamfanoni na duniya, su ke financing ɗin waɗannan 'yan siyasa saboda a riƙa yi musu policy, wato a riƙa yi musu abubuwa wanda zai favoring ɗinsu.
Amma a riƙa yi musu, kai ne kake zargi ko saboda ko a ƙasar Amurka, kamar yadda ka ce, mun ga ɗaiɗaikun jama'a da 'yan kasuwa na tallafawa da kuɗin yaƙin neman zaɓe, campaign.
Shi ne abin da nake gaya maka. Ai su suke financing campaign, suke biyan kuɗin campaign. Yanzu ka to kana takara, ɗan tsuntsu, na zo ina da kamfani na yin cokali, ɗan tsuntsu, idan na maka maka kuɗi, Duk policy ɗin da za ka yi, idan majalisa za ka je ko gwamna ka zama ko shugaban ƙasa, za ka tabbatar da cewa ba a yi wata doka wadda za ta saba ma wato kera cokali ba, saboda idan ta saba ma kera cokali, kaga kai you are at loss, za ka faɗi kenan. So shi yasa su wayannan ma'aikatan gwamnati ba su fahimci wayannan abubuwan ba. Ina so in ba da misali dan tsuntsu, ai ba Dangote ba ne ya fara yin irin wannan abun wanda ya cinye wani ɗan majalisa, ka gane, dattawa Faruk Lawan. Otedola ya taɓa yin irin wannan fallasai, ka gane, wanda sai da ta kai ga shi Faruk Lawan har ya shiga gidan yari, ka gane. So shi yasa nake so ka gane cewa yana da wahala Faruk ɗin nan, duk da ya aje aiki, ba wani safe landing ba ne. Ina tabbatar maka tunda wancan giwa ce, wato zaki ne, ka gane, ya gurnani, so dole zaka ga cewa sai an ɓoye wancan Faruk Lawan ɗin wato cikin gidan gyaran hali.
Tambayar da wasu 'yan Najeriya ke yi shine, watakila da bai taɓo Dangote ba, Dangote yana sane da abin da yake na kila wadaƙa da kuɗi, da ba zai fallasa ba. Wannan kusan wasu na ganin halin 'yan Najeriya ne, sai abu ya zo kansu sannan suke bayyana wata taɓargaza da ake. Me yasa kake ganin
Wannan haka yake ɗan tsuntsu, ba wai ba inke. Ina tabbatar maka ai shi Dangote tuntuni ba a cewa sai yanzu ne ya san wannan abubuwan, ka gane, tunda ai ya dan shiga sector ɗin ta mai, ka gane, ya ga abubuwan. Kuma akwai ire-iren Dangote da yawa waɗanda sun san abubuwan da suke gudana, ka gane, a cikin waɗannan sector ta mai, ka gane. So dan ya taɓa wannan ne, kuma da a ce za a samu wani, ai mu irin wannan waɗannan tsuntsu san shi muke. Bature dama yana cewa when two elephants are fighting, the grass will suffer, ka gane.
Amma ba 'yan Najeriya ba ne za su sha wahala yanzu.
To saurara ka ji, ai mu yanzu wannan waɗan kaga mu ba muke shan wahala ba, ba grass ɗin ke shan wahala ba, mu daɗi muke ji. Kuma muna ƙara son wannan badakalar, wannan matsalar ta ƙara faruwa tsakanin wani babban ɗan kasuwa da fannin tsaro, da fannin wutar lantarki, da fannin ruwan sha, da fannin ilimi. So shine sai talaka ya more, saboda mu yanzu kaga mai yanzu muna sayan shi 850,000, wato wa ci gajiya abin? Kaga talaka. So idan za a ci gaba da irin waɗannan abubuwan da waɗannan manya-manyan 'yan kasuwan, ina tabbatar maka talaka zai samu sauƙi na kayan masarufi, zai samu sauƙi na fannin wutar lantarki da sauransu, saboda duka inda kasan talakan Najeriya zai samu sauƙi a Najeriya. So irin waɗancan mutanen suna nan sun yi dandazo. Wato abin da nake so ka gane a nan wurin, kusan kullum mukan yi magana cewa 'yan siyasa, 'yan siyasa, 'yan siyasa. So amma idan da za a haska sosai, ICPC, EFCC ta haska sosai, wallahi badakalar da ma'aikatan gwamnati suke yi ba ta kai ta 'yan siyasan nan ba.
Kwanan nan muka gama magana akan Malam Mele Kyari, shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL, wanda ita wannan hukuma ta NMDPRA ƙarƙashin sa take. An sauke shi, shi ma yana fuskantar wannan badakala. Yanzu kuma ga shi Faruk Ahmad. Kana ganin da saukar shi akwai wani sauyi da za a samu? An ga duk wanda ya sauka daga shugabancin ita wannan hukuma ko kamfani da aka daɗe ana zargin ana cuwa-cuwa ta kuɗi a kai, sai an tuhume su. Akwai wani sauyi da za a kawo na tsafta a fannin mai?
Wato idan an ga dama an ɗauki abin da muhimmanci, ana iya kawo, ana iya canzawa, amma yana da wahala su canza, saboda zaka ga duk yawanci ai mutanen da ake suke wannan fannin, zaka ga ai yan shahahu ne da mai dama ake ɗauka tun daga graduate trainee ɗin su ko wannan da ake fara ɗauka har abin da ya hau sama, shafafu ne da mai dama. Idan har baka taka wato ƙahon wani ba, yana da wahala irin wannan abun ya taso, saboda Najeriya nan kowa ya san abubuwan da ke faruwa, ka gane. Kuma mu wallahi muna fata wannan abun ya ci gaba. Insha Allahu idan ya ci gaba, ina tabbatar maka wannan ɗan tsuntsu, mutane da yawa za su samu sauƙin al'amura, especially wajen ilimi. Ni ina so a haska ilimi, a haska ilimi, a samu wani gume mai yayi fallasa ta fannin ilimi, za a sha mamaki, ka gane. Especially kaga fannin ilimin primary ɗin nan, UBEC ɗin nan, ka gane, da UBEC ɗin nan da ita Federal Ministry of Education, ya zama na an haska, an samu irin wayannan abubuwan dan mutane, especially malaman makaranta, su samu sauƙin rayuwa.
Dr. Sama'ila Balarabe, bari mu je kan batun zanga-zangar 'yan ƙwadago. Mun ga ƙungiyoyin ƙwadago sun yi zanga-zanga a faɗin ƙasa kan matsalar tsaro. Wannan ba shine karan farko da ake zanga-zanga kan wani matsi a matakin ƙasa ba. Wani sauyi kake ganin za ta kawo?
To, ita ƙungiyar ƙwadago ta yi wannan zanga-zanga ne saboda ta yi amfani da damar da take da ita ta tsarin mulki, cewa akwai irin pressure groups, wata masu Matsi ga gwamnati wani abu.
Yin matsi.
Ƙungiyar ƙwadago kusan a Najeriya ce babbar ƙungiya wata fi kowace ƙungiya, kuma idan su jama'a su fahimci, su gane cewa wai ba ita ba ta tsaya kan ma'aikata ba, a'a, ita duk ɗan Najeriya ƙarshen ta yake, ba sai ma'aikaci ba. Da an ce mata labour, amma tsarin ta ya ba ta dama duk inda aka abu da ba dai ba, idan babu wutan lantarki ta hito ta yi magana, idan babu wuta, in babu hanya ta yi magana.
In babu asibiti mai kyau, ta magana. In abin da shafi ilimi, ta magana. In abin da shafi welfare, walwala ta jin daɗin ma'aikata, ta magana da makamancin su. Shi yasa ga amma daga baya baya, Malam Abubakar, abin da ya faru sai aka rage mata karsashi da ƙarfi, an gwada mata ƙarfi na iko na mulki, aka danne ta. Amma an tafi tarihin ta farko farko lokacin su Michael Imoudu suka wancan tsohon wanda suka fara kafa ƙungiyar kwadagon Najeriya, sun taka muhimmiyar rawa sosai wurin matsa ma gwamnati ɗauki matakai na inganta rayuwar al'umma gaba ɗaya. Amma daga baya bayan zuwan siyasa, wanda muka cewa shi kanshi wannan Ajaero, wata rana da ya jihar Imo, ai har ma bugun shi aka yi, daga aka hido shi kamar ma za a kashe shi, saboda an riga an maida su baya.
Kuma tun su sun kukumbura.
Sun kukumbure, abin mun tausayi mun nan ma mai magana kan shi, muka tausaya mashi, kuma muka kira jawo hankalin shugaban cewa su bai in haka ba daidai ba ne ba. To wannan zanga-zanga ta yi, ina gani na goyon baya, ta yi abin da daidai, kuma ana fara da ma daga peaceful demonstration. Na ga an yi duka ƙasashe a jihohi da arewa, domin nan mu muka fi samun matsala ta irin tsaron nan, musamman na kama mutane.
Amma an ga an yi wata zanga-zanga daga 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekara ta 2024, wadda kusan a ce ta fi wannan nuna harzuƙar 'yan Najeriya kan tsadar rayuwa da kuma takaici. Ana ganin tun daga waccan ba a ɗauki wani mataki ba. Kana ganin ya za a yi wannan ta kawo wani sauyi?
Wannan ma kawai an yi ne saboda kamar dama ce aka ba da ayi, kamar nake yadda ke magana ta tsarin mulki. Amma tsakanin da Allah ka yanzu dai magana cewa batun kai wannan Faruk Ahmed a kotu, kusan mun san kotun Najeriya take, ina ga ba za ta canza ne ba, sai dai kawai mun fata Allah sa ta canza nan. To su ma kaɗan ne kawai sun nuna sun dai amfani da damar su, ra'ayin da aka ba su, cewa su fito su koka in abin da aka ba daidai ba, su fito su koka domin jama'a sani, ita gwamnati ɗauki mataki, ita gwamnati abin da ya kamata. Su wannan pressure group din su ne kamata ka sauraro, domin dole wanda ke kusa gwamnati bai ga mata gaskiya. Anan mun sha faɗi, shugaban 'yan sanda IG bai taɓa zuwa ya ce mashi kasa akwai matsalar tsaro ba, sai dai shi an samu sauƙin tsaro, kowa ya sani wannan. Shugaban sojoji, chief of defense staff, ba zai je ga musu shugaban kasa bai ce ai matsalar tsaro ta ƙara yawa, sai ce an samu sauƙi, saboda suke nauyin su kawo sauƙin tsaro. In ka ɗauki shugaban DSS, ba zai je ga shugaban kasa ba. Duk wannan masu kula da tsaro Najeriya, muna ganin sun yi ɗauki file file wasu abu ana gwada mana, sun te Aso Rock zuwa shugaban kasa, suna taro, suna gaya mai cewa shugaban kasa lalle an samu sauƙi. Amma inda shugaban kasa zai fito fili ya je ya ga abin da ke faruwa, kuma a zo ya ga shi victim, wanda shi abin ya shafa na rashin tsaro, ko ɗan shi ko matar shi ko wani, zai ga abin da ke faruwa. To wannan shi muka rasa. Amma irin wannan koke-koke su ne kamar shugaban kasa ya buɗe kunnuwan shi, da kila wasu masu tsoron Allah na kusa shi su gaya mashi ga abin da ke faruwa. Lalle ƙungiyar kwadago din da ƙungiya ce wata shafi kowa da kowa, mai rajin kare haƙƙin kowa da kowa ɗan ƙasa domin a samu ingantacciyar rayuwa. Yau sun zo sun yi wannan protest na cewa akwai rashin tsaro, ya kamata a saurare su. Shugaban ƙasa abin da ya kamata yi, akwai matakai da yawa wanda ya kamata ya ɗauka. Ko dai ya kirawo service chiefs ɗin nan wanda yake kira san bashi labarin tsaro, to ku abin da kuke faɗa mani, amma kuma yau an waye gari gashi babbar ƙungiya ta ƙasa ta je ta yi wannan zanga-zanga, ta gwada cewa babu tsaro, me ke faruwa.
Amma ba a daɗe da sauya waɗannan hafsoshin tsaro ba, baka ganin kila a ba su lokaci a gani, kamar watanni ko kila ko rabin shekara?
Abubakar, gwamnati is can tafiya take, wata me zan ce kenan, continuous continuity ake a gwamnati, wata kullum ci gaba take. Dan an dai bai kaje an kawo wani wanda ya zo aikin shekara 100 zai ma na baya. Gwamnati ya ci gaba zai yi, kuma shi ma ya san abin da ke faruwa. Ka gane? To in aka kira wasu sai a zo da su, shugaban kasa ya aikin shi, sai yan majalisu suke dokoki, suke ba da kuɗi, suke ba da dama a kashe kuɗi cikin budget kan security. To kun ce an kashe kuɗi kaza, kuma akwai appropriation kuɗi kaza, appropriation kuɗi kaza, kuma gashi mun samu korafi daga ƙungiyar kwadago, me ke faruwa? A duba ga me kamata a yi. Da duk mai ruwa tsaki abu ƙarshe kamata a kirawo, a tambaye shi, a zauna shi domin a samu mafita. Maganar tsaron nan ta shafi kowa da kowa, ana magana kanta. Dole kasi Najeriya na magana haka tsaro, kuma lokaci yayi da ire-iren wannan muryoyi irin na ƙungiyar kwadago da masu sharhi da malaman makaranta da ƙungiyoyin sa kai, civil society organization, su ne ya kamata a mai da hankali kansu, ana jin ra'ayinsu, domin suke kusa da al'umma, suke ɗaukar bayanai da ƙasa su kai sama. Amma lalle daga sama ana gama shugaban ƙasa kuma sauran jami'an gwamnati cewa ake ayi an samu tsaro Najeriya. Bacin ma kwana kwana da Allah sun yi America ta barazana, Donald Trump ya ce zai kawo hari Najeriya, aka samu kake magana canjin da aka yi, ashe kawo canjin da aka yi na shi ministan tsaro da kuma matakin da ake sa ɗauka na kawo sauƙin tsaro Najeriya. Amma tsakanin da Allah, ƙungiyar kwadago ta yi ne kuma abu ne mai kyau, sai dai mai fata Allah sanya ba mu hidda rai kuma ba mu hidda fata cewa shugabanni za su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka sakamakon wannan protest aka da ita wannan ƙungiyar kwadago ta yi domin samun sauƙin tsaro a Najeriya.
Farfesa Muktar Alkasim, wasu daga cikin tambayoyi da kuma bukatun da suka gabatar 'yan kwadago sun ce a gaya musu dalilin da yasa aka janye jami'an tsaro a makarantar sakandaren Kebbi da aka ɗauki 'yan mata kafin a kai hari. Sun ce a yanzu ɗalibai na fargaba zuwa makaranta. Fannin tsaro ya shafi ilimi. Sun ce ma'aikata na fargaba zuwa wajajen aiki, musamman ma'aikatan kiwon lafiya. Sun ce ma'aikata ba su da tsaro na kuɗaɗe, ma'ana albashi kamar baya isassu.
Me za ka ce kan wannan matsaloli?
Watakan su wa'annan 'yan ƙungiyar ƙwadago da suka je wajen gwamnoni suka aika da saƙonninsu zuwa shugaban ƙasa, tunda a jihohi suka yi, kowane a je wajen gwamnan gari a bashi saƙo, kamar yadda kai magana, sun yi wannan ƙorafe-ƙorafe. Ƙorafi zargi ne ke gare su mai ƙarfi cewa wato abin da sanya wannan rashin tsaro ya ci ya cinyewa, akwai wasu manya-manyan cikin jami'an gwamnati, musamman jami'an tsaro, wa'anda da hannunsa ake yin wannan ta'asar da ake yi, musamman a arewacin Najeriya. Ba su son wannan rashin tsaro ya ƙare saboda lagwada da ke da kwai cikin shi. Kullum manya-manyan jami'an tsaro na Najeriya yanzu da su ake yi mulki, yadda ka san ana mulkin soja, kusan a iya da su ake. Kullum suna tare da shugaban ƙasa, suna tare da gwamnoni, suna shiga jinoyi, ana bankaɗa masu kuɗaɗe na ƙasa kamar yadda ake bankaɗa ma 'yan siyasa. Saboda haka 'yan siyasa na jin daɗi, jami'an tsaron Najeriya na jin daɗi. Shi sanya ake suke yin watakan kafa angulu ga ya za a samu cikakken wannan tsaro. Kada ka manta, kamar yadda kai wannan magana, yaran nan guda 25 da aka ɗauke na jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi, ɗaya daga cikin abin da ya riƙa tada jijin wuya da baƙin ciki, ko lokacin da shugaban ƙasa ya tura masa ƙaramin ministan tsaro Matawalle, ya faɗi cewa su suna son gwamna a matsayin gwamna yake faɗin cewa sai sun ji dalilin da ya sanya awa 1 kafin a ɗauke da waɗannan yaran aka janye jami'an tsaron da ke waje wani shinge na kusa da inda wannan makaranta take.
Har yanzu fadar shugaban ƙasa bata ba da ansa kan wannan tambaya ba.
To kada ka manta fa, lokacin da aka naɗa Christopher Musa, aka tura ma 'yan majalisar dattawa su tantance shi, cikin maganganun da majalisar dattawa suka yi mashi, tambayoyin da aka yi mashi, cewa ɗaya daga cikin abin da ake so shine sai ya ji ya bincika ya ga wani jami'in tsaro ne ya sanya aka janye waɗannan sojoji daga wannan wuri kafin a je. Ɗaya daga cikin maganganun da aka yi mashi. Amma in ba a hankali ba, yanayin yadda Najeriya take da kuma yanayin yadda su ake zagon ƙasa daga cikin jami'an tsaron, to kana iya jin milin kau shikenan an ki fiddo wannan, wanda kuma failure ce, faɗuwa ce ga gwamnati tun daga ta tarayya, faɗuwa ce ga shi kanshi Christopher Musa, a ce ba a bayyana mutumin da ya sanya aka janye wannan abun ba. Tun lokacin Goodluck Jonathan yana shugaban kasa, ya fito ya faɗi ma Najeriya cewa akwai 'yan Boko Haram cikin gwamnatin Najeriya. Andrew Azazi, wanda ya faɗo daga jirgi ya mutu, mai ba shawara kan harkar tsaro, ya faɗo ya ce akwai 'yan Boko Haram cikin sojojin Najeriya. Su ne wa'anda ke kafa a guli saboda wa'annan dalilan da na bayyana. Cikin maganar da NLC ta gaya ma gwamnoni jiya, musamman a Kano, na saurara abin da suka takardar da suka ba gwamnan jihar Kano Abba Yusuf, sun faɗi cewa a gaya ma shugaban ƙasa dole ya tashi tsaye ya tabbatar da cewa an samu daidaito da haɗin kai tsakanin gwamnoni a matsayinsu na chief security officers na jihohinsu da jami'an tsaro. Kulle yaumin gwamna na kuka, Lawal Dare ya yi wannan kukan, na Katsina ya yi wannan kukan, na Naija ya yi wannan kukan, cewa a matsayinmu na chief security officers na jihar mu, amma ba mu isa mu ba da umarni ga jami'an tsaro na ɗan sanda ko na soja ba ko na wani abu. Mu muka san inda matsalar nan nake, mu muka san inda ta taso, amma sai a ce ma soja ga matsala can ta taso, sai ce ai ni wata kan kai baka isa ka bani umarni ba, sai daga Abuja za a bani umarni. Wannan rashin daidaiton na ƙara tabbatar da kafa angulu da ke da kwai daga wasu daga cikin jami'an tsaron nan wajen ba su san wannan yaƙin ya ƙare, saboda da dukiyar al'umma da lagwadar da ke ciki wanda ake bankaɗo masu.
Amma saƙon 'yan ƙwadago, kana ganin gwamnatin tarayya ta ji shi, kuma wani mataki kake ganin za ta ɗauka?
Idan ma gwamnatin tarayya bata ji wannan saƙon ba, talakan Najeriya ya ji wannan saƙon. Kuma akwai lokacin da talakan Najeriya yake da dama, kamar da kundin tsarin mulki ya bashi, ya yi amfani da abin da aka yi mashi wajen tabbatar da gwamnati ko kuma canza wasu mutane da za su ji kukan shi. Dole ne 'yan Najeriya su ma su san cewa suna da haƙƙi na idan gwamnati aka riƙa gaya mata irin waɗannan cin kashin kajin da ake mata, kuma ta san ta ƙi san ɗaukar matakin da ya kamata, rana na nan da ranar ƙin dillanci, ranar da talaka ke da damar da zai amfani da voters card ɗin shi ya zaɓi mutanen da in aka kai masu koke game da su za su zo su zaɓi mutanen da za su, in aka kai koke za su ɗauki matakin da ya kamata. Duk da dai har yanzu ni ma ina ma wannan gwamnatin, musamman Bola Ahmed Tinubu, adalcin cewa mutum ne wanda in aka kai mashi koke irin wannan, taken ki zaka cewa bai kasa a gwiwa, yana ɗaukar matakin da ya kamata. Don ko kwana biyun nan da suka wuce, an ce ba da daɗe wannan ba, ya ƙara ma watakan mai dogaran shi na baya, an ƙara mashi mukamin da bai cancanta ba. Amma da aka yi kukan kura, duniya aka gaya ma cewa an ba shi special promotion wanda bai kamata ba, take yanke ce wannan promotion din a canza shi, a maida shi daga inda ya fito. So muna da kyakkyawan zaton cewa Bola Ahmed Tinubu zai saurari ƴan kwadago kuma zai yi abin da ya dace.
Dr. Kabir Yanɗaki, ƙungiyar ƙwadago ta kira al'ummar Najeriya cewa su zo su shiga wannan zanga-zanga.
Amma na bi wannan zanga-zanga da aka yi a Katsina, mun je mun zagaya mun dawo, duka mutanen da suka shiga ba su wuce 100 zuwa 200 ba. Kana ganin al'umma ba su tare da ƙungiyar ƙwadago?
Dan tsuntsu, al'umma ba wai ba ta tare da ƙungiyar ƙwadago ba ne. Lokacin da aka yi zanga-zanga ta baya, ka gane, an ga abin da ya faru. Mutane sun ga yadda aka zo kashe ma mutane fa aka riƙa yi. Saboda ko ni makwabcinmu, akwai yaron makwabcinmu wanda aka kashe.
Amma dai wasu an zargi cewa sun rikidar da zanga-zangar zuwa ta tashin hankali da kuma fasa kayayyakin sana'o'i na mutane.
Ba wani tashin hankali, babu wani tashin hankali, dan tsuntsu. Kawai lokacin gwamnati a wannan lokacin kamar hankalinta ya tashi, kuma su jami'an tsaro kamar irin sun dai fita hayyacinsu, suka riƙa halbin mutane. Mutanen da aka kashe a nan Katsina sun yi mutum biyu wanda na sani, kusan mutum uku zuwa huɗu. So wannan abun tsoro ne yasa talakawa suka kasa, suka ki fitowa su goya ma 'yan kwadago baya. Sannan kuma na biyu, talakawa suna da zargi na cewa kamar 'yan kwadagon nan yawanci ma yaran gwamnati ne, ka gane?
Amma ko kashe-kashen gwamnati ta musanta, tunda na ga Amnesty International ta fitar da ƙididdiga, gwamnati ta ce ta janye wannan batun, ba a kashe mutane a zanga-zangar ba.
To ai ni na ga an kashe, dan da ni aka jana'izar wani. Na ce maka makwabcinmu ne, gidanmu na kallon gidansu, da ni aka yi jana'izar shi. So kaga wancan magana ba ni ba zan ɗauke ta ba, ko da wasu sun ɗauke ta. Ka gane? Mutane, wato wannan abin da yake faruwa, ya kamata mutane kada su yi ƙasa a gwiwa. Ko da ba za a ana ganin cewa kamar waɗannan ƙungiyar ƙwadago ko ba ta yin abin da ya kamata, so ya kamata ai akwai ƙungiyoyin fararen hula da yawa. Ka gane? Wanda yanzu a wannan tsarin da ake ciki na shi gwamnatin wannan mutumin Bola Tinubu, ya kamata waɗannan duka su zaburo, tunda an lura cewa idan aka fito a ƙungiyance aka yi magana, ka gane, yana ɗaukar mataki kamar yadda bayanin Professor Muktar ya faɗa. Ka gane? So za ka lura da cewa tunda yana listening, yana saurare, ya kamata a zaburo duk abin da talaka ya ga cewa bai mashi ba, baya jin daɗin shi, tun daga matsin tattalin arzikin ƙasa, tun daga magana kuma albashi, ka gane, idan muka dawo wajen ma'aikata, ya kamata duka waɗannan ƙungiyoyin su zaburo, su fito, su yi kuka, su ihu, gwamnati ta ji su saboda a gyara wannan al'amari. Saboda idan aka ce maka mutane yanzu sun koma an zama reluctant, an yi shiru, ba a iya motsawa, ka gane, so shi kenan za su ci gaba abu da abin da suke yi. Kuma abin da za ka lura, dan tsuntsu, su waɗannan duka mahukuntan wa 'yan cikin cokali ne, ka gane? Su talakawan kusan kamar Najeriya muna da mutum kusan 200,000 kusan da hamsin fa ake magana.
Miliyan.
So za ka ga ina tabbatar maka da ƙyar idan sun kai miliyan 1, ba su ma kai miliyan 1 ba waɗannan mahukuntan da ke azabtar da 'yan mutanen Najeriya. So idan mutum miliyan 200 ko kuma miliyan 100 za su fito suna kokawa ba da faɗa ba, cikin lumana, ka gane? So ina tabbatar maka su kansu ba za su riƙa jin daɗin mulkin ba. So dole za su yi mutane abin da suke so.
Kamar gwamnatin ma ana ganin bata amincewa da cewar akwai matsalar tsaro ba, tunda ko kwanakin baya mun ji ministan yaɗa labarai yana cewa tsaro ya inganta ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Mun ji tsohon ministan tsaro, wato Badaru, shi ma yana cewa an samu ci gaba a fannin tsaro. Kana ganin gwamnatin kamar musamman shi shugaban ƙasa da ake neman ya ɗauki mataki ya amince akwai wannan matsalar?
Ya tabbatar da akwai matsalar, shi yasa ai kwanakin baya ya canje canje, ka gane? Sannan kuma ya fito ya ce a janye wa'ancan mutanen da suke bin wa'annan muka-mukan mutanen, a janye jami'an tsaro su koma su je su yi aikin da ya kamata. Kaga wannan maganar yana nuna cewa kenan akwai matsalar tsaron, ƙara a ƙara ma wato jami'an tsaron ƙarfi. Kaga ya nuna kenan su wa'ancan da suke wa'annan maganganun, dan tsuntsu, mutane ne wa'anda suke so su gyara kansu, ka gane?
Akwai masu ganin Akwai masu ganin cewa kamar umarni ne ta ƙarƙashin ƙasa da Amurka ta ba da na a sauya tsarin tsaro, a sa wanda yake tsohon jami'in tsaro ne, kuma kila wannan matakai na janye 'yan sanda shi zai taimaka, tunda rahotanni irin su RFI ya nuna cewa kusan 'yan sanda 100,000 ke gadin manyan mutane a Najeriya. To a janye su su kare fararen hula waɗanda kila tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna duk mutum 10 ne ko 20 ɗan sanda ɗaya ya kare shi, amma a Najeriya sun zarta haka.
Eh, to ai abin da ke akwai, ai ko da waccan Amurka ce ta ba umarnin, ta ba da wannan umarnin, kaga idan har shi shugaban kasa ya yarda da umarnin, to ai ya tabbatar da cewa akwai rashin tsaron kenan, ka gane? Sannan kuma kafatan duk wani ɗan Najeriya mai hankali ya san maganar rashin tsaro akwai ta, kuma akwai gwamnoni da yawa, ka gane, ba sai mun faɗi suna ba, sun da sun fito sun nuna cewa babu zaman lahiyar nan, babu zaman lahiyar nan. Kai, bari ma an faɗi suna, gwamnan jihar Katsina.
Ba nan ya tara delegate ba, aka tafi aka ga shugaban ƙasar, ya tara dattawa. Wannan magana da ya je ya gaya mashi, ai ya nuna mashi kenan akwai rashin tsaro. Sannan wancan gwamna Zulum, ai shi ma ya kwashi delegate din shi, shi ma ya ce wajen shugaban ƙasa lokacin da Boko Haram ta ƙara dawowa. Yana ƙara gaya mashi ne, kuma yana ƙara gaya ma 'yan Najeriya cewa akwai matsalar tsaro. Sannan akwai wani a Anambra, wani basarake na Anambra, wani Inyamiri, shi ma ya je ya samu shugaban ƙasa. Wato kafatan da an san cewa akwai maganar rashin tsaron nan, ka gane, shi dai wa'annan gwamnati idan za su zo su ƙara dagewa, su ƙara dagewa. Kuma mun san cewa kamar janye wa'annan mutanen da aka yi, ka gane, za su ƙara supporting wato shi tafiyar da tsaron. Sannan kuma ai gashi za a ɗauki ma'aikatan 'yan sanda, an ce za a ɗauki ma'aikatan 'yan sanda da sojoji saboda a ƙara ma wato su wa'annan hukumomin ƙarfi don a yaƙi rashin tsaron nan. Amma rashin tsaro akwai shi, sai dai muna fatan Allah ya kawo sauƙi. Kuma akwai wuraren da aka dan samu sauƙi, kamar yadda aka dan samu a wasu 'yan ƙananan hukumomi nan jihar Katsina, ka gane, saboda wannan yarjejeniyar da aka yi. Duk da yarjejeniyar dai an yi ta ne kuma sun koma da makamansu, wanda ka daga baya suna iya dawowa. Allah shi kyauta.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya zuwa shafin YouTube na Alfijir Radio domin kallon cikakken shirin, ko kuma shafin Facebook na Alfijir Radio. Har ko yaushe kuna iya sauraron wannan shirin ta intanet a alfijirradio.com, ta Zina Radio da Radio Garden da kuma TuneIn. Shirin zai ci gaba, a dakace mu. To, barkamu da dawowa. Shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Ga ci gaban shirin. Bari mu fara da Farfesa Muktar Alkasim. Farfesa, matasan Najeriya sun yi jarabawa ta ɗaukar aiki a hukumomin tsaro daban-daban. Akwai irin su immigration, fire service, akwai irin su prison service, amma har yanzu sakamakon bai fito ba. Sai dai raɗe-raɗin da aka saba yi a Najeriya na cewar idan aka ɓoye abu ko kuma ya kwana 2 bai fito ba sakamako na wani ɗauka aiki, to akwai batun ciwa-ciwa. Ya kake kallo, kamar haƙurin 'yan Najeriya ne dama da aka saba yake ƙarewa, ko dai akwai alamun akwai coge da ake shirin yi a ciki?
Ko shakka babu, Abubakar, watakan ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da shi a Najeriya, yadda aka mai da aikin yi kayan gabas, kuma ya kasance ɗan Najeriya baya da matsayi ɗaya, watakan wasu akwai 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sanya za ka riƙa ganin lauje cikin naɗi a ɗauka aikin Najeriya, za a zo a yi kuwa lokacin da shugaban ƙasa ya ba da dama a ɗauki mass recruitment. Daman duk sanda za a ɗauki aiki wanda za ka ji an faɗa a Najeriya, ka san ana ɗauka shi, to daman aikin ɗan sanda ne wanda bai da nagarta, bai da tasiri, aikin soja ne, aikin prison ɗin da kake magana ko fire service, su ne za ka ji an yi kuwa an ce za a faɗa. Ɗaya kenan. Saboda yanzu duk wa'annan ma'aikatan da muke ta faɗi, a kai ka sani yaushe zaka ji an ce an yi kuwa za a ɗauki aiki CBN, ko yaushe zaka je FIRS, ko yaushe zaka je wannan NNPC ɗin nan. Mafi yawanci sai ma kunshe ake ɗaukar su, NCC da sauran duk manyan inda lagwada take, inda suka aje ma 'ya'yansu. To wannan ma 'ya'yan namu talakawa, idan za a yi aka yi kuwa aka ce za a ɗauka, in aka zo aka buɗe wannan portal ɗin, yara suka yi applying, kana iya jin wata 6 ko wata kaza ba ka ƙara jin komai.
Amma ko NNPC ana ganin suna sanarwa har a je a jaraba ta intanet.
To da dai ma aka fi yin wannan, da aka fi wannan, amma yanzu mafi yawanci za ka riƙa ganin ko da ana sanarwa, wata kan za a yi ta low-key, ake ce ma low-key, ba wanda za a yada sosai ka ji wanda na ƙauye da na birni zai sani ba. Amma irin wannan za ga talaka ya sani. Ɗaya daga ciki, in aka ce za a ɗauki aiki ma'aikaci, yaran da za a ɗauka wanda ba su dubu kaza ba, mene ne ɗauka aikin da za a ɗauki wata 6 ba a yi shi ba? Wannan tsawon lokacin da aka ɗauka rashin gaskiya ne, kuma rashin daidaito ne.
Su kuma
Tsawon lokacin ma da ake ɗauka ɗaya kenan.
Sukan alakanta haka da ɗimbin mutanen da suka cike gurbin ɗaukar aikin da kuma
Intanet a rana ɗaya za ka yi mutum duka Najeriya na iya applying in dai akwai cikakken intanet. Ba mu miliyan 230 ba ne? To idan intanet ɗin ta gaske ce wanda bisa ita ake, rana ɗaya zuwa gobe da safe duk ɗan Najeriya na iya applying. Saboda haka wannan maganar da zargin da ake magana da gaske ne. Yanzu kaga yaran nan sun zo an ce su zo su yi applying, sun yi applications watanni, daga baya bacin an an sha iska, an kira su an ce su zo su yi aptitude test. Sun zo su yi aptitude test ɗin nan, sun gama aptitude test ɗin nan, suna nan suna zaman jiran tsammani. Wata rana aka ce za a fara kiran screening, har an ce za a fara screening, kuma daga baya aka zo aka ce screening ma an janye shi. Amma yanzu labarai da zarge-zarge ke fitowa, ita wannan ma'aikatar mai kula da harkokin ɗaukar ma'aikatai ta internal wane ne affairs ne ko menene, an ce tana can Yau ma'aikawa ana can ana zirga-zirga, ana shige da fice, kai da koman da ake yi a can inda take Abuja inda suke.
Ma'aikatar cikin gida.
Ku kai nan mutumin Zamfara, mutumin Katsina, tashin hankali ya matsa ma da na Sokoto da na Kebbi da na Kano ba su ma san ana can ana yi ba. Ana yanzu zarge-zarge da ke fitowa masu ƙarfi, ana magana cewa yi wani aikin ana can ana ƙoƙarin a fara saida shi. Kamar da mun kasan Najeriya yanzu akwai zarge-zarge yadda ake sai da aikin gwamnati. An ce level 2, level 3, level 4 idan za a ɗauke shi, ana can ana zargin za a saida shi naira 700,000. Ana zargin abin da ya faka, ana can ana cefanar da shi, ana shiga nan ana fitar nan. Su kuma 'yan siyasa irin waɗanda muka tura, maimakon su tashi tsaye, masu wakilan mu su je su ce ya ake ciki, ya ake a zo ina mutane na da nake wakilta, wani hali suke ciki, kwata ɗita ta ƙananan hukumomin da nake wakilta mutum nawa za a ɗauka, kuma ya za a ɗauke su? A su ma sai su bi yarima su sha kiɗi, sai su kila ma har an ce suna sanya kuɗin su sau wannan offer su zo suna nunawa suna saida, wanda ba haka ya kamata ba. Abin da nake so in kira Malam Abubakar a daidai irin wannan gaba ne, aiki ya same ku 'yan jarida. 'Yan jaridar Najeriya, muna kira gare ku, ku je ku investigative journalism. Wannan zargin da ake, a daina ƙyale mutanen nan su ne talakawa cin kashin kaji. A je 'yan jarida su je su sake shiga, su shiga riguna, su tai wa'annan ma'aikatan inda ake magana, su ƙoƙarin sayan wannan offer ɗin da ake cewa za a saida, su binciken me ke zuwa yana dawa. Duk wani ma'aikacin gwamnati ya zo, ɗan jarida ɗaya na iya juya abubuwa. Kaga yadda yaron nan ƙwaya ɗaya je Kwatano ya samo digiri cikin wata 3, da ƙoƙarin da ya da fallasawar da ya da yadda aka dawo da ke digirin Kwatano da yadda aka dawo cikin hayyaci. Muna kira ga 'yan jarida su shiga cikin wannan harkar da ake matalaka almundana, su sanya riga su je, in saidawa ake yi su je ce za su saya, idan cuwa-cuwa ake su bankaɗo cuwa-cuwai, su zo su afko ta waje. Duk ma'aikacin gwamnatin da aka gano da irin wannan, ɗaya daga cikin wannan, sai ya shiga cikin shi ma kundi da kuma halin da Faruk Ahmad yake ciki a halin yanzu, a bankaɗo a fallasa domin a tabbatar da cewa talaka na ci gaba da samun yanci a ƙasar shi. Aikin gwamnati da aka hana shi, tabbatar da cewa ana bashin aikin gwamnati yadda ya kamata, saboda shi ma ɗan ƙasa ne, ba sai ɗan wani ba.
Dr. Sama'ila, a gurguje, me yasa ne ake zargin ciwa-ciwa na aiki a Najeriya? Kamar yawan al'ummar ne ko yawan marasa aikin yi ne ke kawo haka?
Abdullahi Abubakar, rashin gaskiya ne.
Babu ko ɗaya a cikin
Babu ko rashin gaskiya ce kai, gaskiya ɗaya ce. Najeriya ƙasa ce mai yawa, daga yanzu yi magana yawan mun kai 230 miliyan. Kuma Najeriya Allah ya mata arzikin za ta ɗauki ma'aikata. Abubakar, duk inda ka je, ba wai ɗan sanda ba ko wani custom ko wani immigration, a'a, duk inda ka je daga ƙaramar hukuma da jiha da tarayya ana buƙatar ma'aikata. Ban so wani magana ba, wata kai ce da talaka yi ilimi, amma ilimin nan kuma shine mafita. Su da talaka mai ilimi bai sha wahala ba. Aka zo aka ce talaka sai ilimi, education for all, ba zai ya 2000. Aka shiga makaranta, aka ta ilimi, aka ta ilimi. Amma abin takaici, saboda ba tsoron Allah, shugabanni suka kula da talakan nan. Shi aikin gwamnati wata ka ko an so sai an ba jama'a aikin gwamnati, ake cewa ƙarya ne. Akwai da maki aikin gwamnati.
Wasu na ganin kamar dogaro da aikin gwamnatin da matasa ke yi shi yake kawo rububin aiki duk karantarsa. Kai baka ganin kila da kamar yadda ake cewa gwamnati ba ta iya ɗaukar kowa, wasu su rungumi sana'o'i, da hakan kila ba zai faru ba?
Abubakar, mun ga abin da ke faruwa. Wata kai duk abin da ake mana cewa gwamnati ba ta iya, in ma ba ta iya, wani level ba ta iyawa, sai ta ga mana wani mataki ta wanda ba ta iyawa. Da ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ina damammaki na opportunities din? Ai shi kan sana'a da kasuwanci sai akwai damammaki. Mutum bai da capital, in ka yi ba kasuwa.
Jari.
Jari. In ka yi ba in zaka sayar da abin nan, jama'a ba su kuɗin za su siya, sai bashi. Mutane da yawa ke kasuwancin su sun durƙushe saboda bashi, mutane ba su iya saye. Ka gane, abu ne mai kyau a ce an koya mutane sana'o'i, sun kama sana'o'i har su koma entrepreneurs, har su koma industrialist, kamar yadda muke batun Dangote yanzu misali, haka ya fara. Amma sai an samu enabling environment, an ba da damammakin. Amma mutum ya jawo yawo karatu, Abubakar, yawo ilimin nan, shi aikin wata an ce mai babu, kuma ba an ce babu, amma ba babu ba a bashi. Ita kuma wannan inda zai je, rashin tsaro ya hana a yi abin da ya kamata a yi, babu wutar lantarki, babu wannan, babu wannan. To ya za a yi? Ina mafita? Saboda haka abin da ke faruwa batun ɗaukar mu aiki Najeriya, tsakanin da Allah an sa shi gaskiya, kuma tana gwada na gwadawa. Duk inda ka je za a buƙatar aiki, kuma illa sai na gaba za a kai za a ga saboda shi ta aikin gwamnati ya yake yana tahiya, bai tsayawa, tahiya yake, transition ne. Wannan na fita, wannan shigowa, wannan fita na yana shigowa. Lokacin da wani fita, wani shigo, kuma ana koya mashi. Yanzu in ka je ka ɗauki statistics ko ƙididdiga daga ƙananan hukumomi, jihohi, tarayya, musamman jihohi, tarayya sauƙi, za ka tarar cewa an samu wani gibi rata inda akwai wani ɓangare wanda za a yi mataki kaza zuwa na kaza wanda ma'aikatan babu su sun yi kaɗan, kuma kayan a cikin wannan gibi yana da wahala, musamman a jihohi ba a ɗauka ba. Kuma wanda aka ɗauka za ka ce bai iya aikin ba. Na ɗaya kenan. Abin na biyu kuma, batun da ake yanzu na cuwa-cuwa, yawanci ana kawo mutane ne domin a ba su aiki ba tare da ko sun cancanta ba, ko kuma ƙila 'yan wasu ne in su zo ba su koyan aikin.
Shi kuma aiki iyawa ne, aiki kwarewa ne, experience ne, sai ka tsaya koya. Su kuma koyi aikin suke ba, an kawo su ne kamar an samu dole su yi aikin. To kaga wani abu ke faruwa kenan. Irin wannan aka je dan talakan da ya sha wahala, akwai wani yaron da ya ga min ɗakin ɗan sanda ne ya sha wahala, duk nan garin ne ya screen har sai da je Kaduna. Da je Kaduna sai aka wani list na yan wasu, su ba su ma zuwa nan ba, da Kaduna aka yi list makarantai, aka ce su su dawo, su yaran aje a wasu aiki. Wannan shine great service. Kuma wannan abin shi muke tsociya a wanda ake zalunta, ba mu fata ya tunziri, saboda a cikin kwalwarsu yaran sun yi ilimi, sun waye, suna karance karance, suna karanta irin wanda mutane ke neman su mafita. Saboda Najeriya tana buƙatar irin matasan, a koya musu nau'in, a buɗe musu hanyoyin za su zo su abin da za su yi domin samu abin rayuwa. Kuma idan aiki ya zo, a ɗauki tsakani da Allah, akwai merit, wata cancanta. Shi yasa a me yasa aka samu mutanen da masu hazaka, aka samu profesoshi da masu hazaka, aka samu ma'aikatan gona masu hazaka, aka samu administrator masu hazaka? Saboda ake sanar kan merit, sun iya.
Akwai masu ganin cewa yawancin matasan nan ba aikin da kila suke so ba ne, kawai rashin aikin yi ne yasa, shi yasa a yawanci idan aka je ba a ganin tasirin ɗaukar ma'aikata a aikin, kila ba su zage dantse su don kishin ƙasa. Ya kake kallon haka?
Ba su fahimta ba, Abubakar. Ma'aikata suna son aiki, matasa suna son aiki. Ka je ga yadda matasan nan suke gama karatu suna neman aiki, suna haƙuri da abin za a ba su don ma za su yi. Kana ina matashin da ke neman aiki ya je voluntary ko ba a baka ba, kai zaka ta ka je ka voluntary, ba ta kana sa kai, ko ka je kai casual ana baka 10,000, the high za a baka casual 20,000. To in matashi bai san aiki ya je wannan? Gwamnati ta al'umma ce, kuɗin na al'umma ne, kuma akwai kuɗaɗen mutane sun ɗauki kuɗaɗen sun aje su wajen su. Su aikin nasu ma na daban ne. Yanzu da tumatar magana, in ka je aikin za a ba da minimum wage 70,000 ne, amma ka je FIRS sai illa masha Allahu. In ka je CBN sai abin da aka ga kuɗi masu yawa. In ka je NNPC ga sunan wurin, zaka hau jirgi ka je can, ka je can, nan ko hannu baka aiki hannu ƙwarya. Saboda haka inda gaske ne wannan abin, ya kamata gwamnati bincika. Kuma muna fata wannan aiki a yi shi kan adalci da kuma aikatan akwai process da aka sanya, matakai na ɗaukar aiki, a bi su, wanda cancanta a bashi, kuma bayan lokaci a sake kira wanda ya Allah bashi a bashi, a samu a rage halin da ake cikin rashin aikin yi tsakanin matasa.
Dr. Kabir Yanɗaki, akwai hukumomin da ke kula da ba daidai ba a Najeriya, misali EFCC da IPC, ICPC. Akwai kuma hukumar da ke kula da ba daidai na ganin an yi adalci wajen daidaita waɗanda aka ba wa aiki, Federal Character Commission. Duka waɗannan an daɗe ana zarge-zarge na ciwaciwar aiki ko yin coge ga wani ɓangaren. Me yasa kake ganin ake jin su suna yin shiru idan irin wannan badakala ta taso?
Wato yawanci mutane ba a kai complain ne, ka gane? So dama Eh, ba a kai korafi wajen su.
Ƙorafi a can.
So shi yasa yanzu ni kiran da zan yi, wayannan hukumomin da ka faɗa, su Code of Conduct ne ko su Federal Character Commission, ICPC, EFCC. So muna kira gare su ya zama na cewa wannan ɗaukar aikin da za a yi sun sa ido, wato su tura mutanensu wato cikin wato ɓoyayye kama, ka gane, za su gano irin almundahanar da ake da sai da aiki da ake yi. Saboda ba yanzu kada su jira cewa sai an kai masu complaint.
Sai irin na Umar Audu wanda ya gano badakalar digirin bogi.
Yau wasu irin na wannan wanda ya gano Badakala, wannan badakala ta Kwatano, su yi irin wannan. Wannan abin zai sa ya zama na cewa an samu sanity a wajen ɗauka aiki. Baya ga su ma wannan EFCC, Dr. Muktar ya yi magana yan jarida, kuma kuna da rawar da za ku taka. To wannan ƙungiyoyin fararen hula su ma ya kamata su ma su riƙa yin ɓadda kama, su tura mutane yadda za su samu hujja. Idan suka samu hujja sai a je a kai kotu. Kuma baya ga wannan, ita kuma kaman gwamnati ko kuma jami'an farin kaya, su ne DSS ko, ya kamata a ce, wato an rena mana wayo ne dan tsuntsu, ya kamata a ce duk wani wanda aka ga, zaka ga a Facebook, a social media, sai ka ga an nuno mutum ana tallar shi, ana gagata shi, ka gane, cewa ai ya samu mutum 150 aiki, ya samu mutum 50 aiki, ka gane. So ya kamata waɗannan hukumomin na EFCC din da ICPC su kamo wannan mutumin, ko ɗan siyasa ne ko ma'aikacin gwamnati ne, ta yaya aka shi ya samu waɗannan slots ɗin aikin, ka gane? Saboda duk wanda zai iya zuwa ya samu slot ɗin aiki na mutum 100 ko mutum 50, ya zo ana tallar shi, ana ganin kamar da wannan abun ne zai sa ya ci zaɓe, ka gane? So yana gwada mutane cewa he is corrupt, wato shi ɗan almundahana ne, saboda wannan damar da ya je samu ai ya tattaushe ma wasu ne, ya zo ya ba waɗanda yake buƙata. Ka gane?
Amma baka jin ko doka ta bashi ya samu, ba wai ya yi amfani da ƙarfin kujerarsa ba ne?
Ko doka ta bashi, wace doka ta ba wani mutum guda a bashi mutum aiki mutum ko mutum 10?
Doka bata ba da ba.
Babu inda doka ta ce kai dan tsuntsu ko ni da nake aiki yanzu a university a ce an bani mutum 10 ne in kawo ma'aikaci. Yana gwada cewa ba abin dokan ne, wato ba abin processes din. Wa'annan yaran kuma za ka ga suna ta wahala. Yanzu nan professor, mun fita daga wannan program din, muka ga yara daga Army Barrack da gajejjeran wanduna blue da fararen kaya. Tun safe sun yi ni suna ta wahala, daga can wurin za su take su shiga cikin gari. Har muke magana muka ce yanzu haka wa'annan.
Yaran kai ne ba ka ce da za ka wa'annan yaran nan za su yi ta wahalar banza, wani na can ya ba da wani list kawai za a kawo mashi, ka gane? So ya kamata mu kanmu talakawa.
Su ma sun zo sun yi korafin cewar an tantance su, amma kuma an kawo sunayen wasu sojojin za a ɗauka. Sun zo su mana korafi a nan Alfijir.
To kaga ta tabbata haka ake tafiyar da abubuwan nan. Wannan immigration din ma idan ba a ɗauki mataki ba, ka gane, irin wannan shawarar da muka bada, wallahi haka za a yi. Ko jiya ina Continental Computers, ka gane, na ga wani yaro, wasu yara sun taho suna magana cewa an buɗe portal, aka ce musu na me, suka ce na police. Wallahi tausayi suka bani. Na san kawai za su zo su kashe kuɗin su ne ga banza, idan ba wani ba ne ya je ya tsaya musu ba za a ba su aikin nan ba. Kuma mutanen nan an sani aikin nan sai da shi ake yi, ka gane, babu wanda bai sani ba. Sai kaga ana sai da offer miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, ka gane, kamar irin wa'ancan wuraren da ake cewa lucrative wurare, za ga miliyan 3 har miliyan 5 kirikiri an sani. Wato duk abin da ake yi a ƙasa gwamnati ta sani. Idan gwamnati za ta ɗauki mataki, ta ɗauki mataki. Ya kamata wayannan mutanen da muka lissafa ya zama da sun shigo ciki. Sannan kuma sarakuna iyayenmu, ka gane, bai kamata irin wayannan abubuwan suna faruwa ba suna gani, dan saboda su ma wasu zaka ji ana cewa ana ba su slots. So ya kamata su fito su yi magana cewa irin wannan cin kashin da ake yi ma talaka, saboda har yanzu talaka ya fi respecting ɗinsu akan wannan gwamnati, wannan irin formal gwamnati da muke da ita, ka gane. Ya kamata su ne voice ɗin talaka, su fito su yi magana a daina wannan abun, a riƙa yin wannan abun based on cancanta. Sannan wannan rashin aikin yin, kamar yadda Dr. Balarabe ya faɗa, wato babu enabling environment ne. Ya kamata a ce an samu wani development, wani ci gaba na industrialization, ka gane, Na masana'antu shine zaka ga cewa mutane ba za su riƙa dogara da aikin gwamnati ba.
Na masana'antu.
Kamar manya-manyan ƙasashen nan zaka ga cewa yawanci kamfanoni ne ake ma aiki, ka gane, ba aikin gwamnati ba. Kamfanonin ma sun yi samun kuɗi. To abin da yasa ba a industrialization, kuma ga ma'adanai nan muna da su a nan cikin Katsina, muna da ma'adanan wanda baka tsammani. Misali, idan ka je Sokoto akwai irin wayannan ma'adanan. Ya kamata wayannan gwamnonin su zauna su yi tunani a ɓaɓɓago wayannan ma'adanan, ka gane, ya zama na cewa an yi kamfanoni yadda za a rage wannan rashin aikin yin, kuma daga nan kuma an ma yaƙi rashin tsaron nan da ake fama da shi. Allah shi kyauta.
To duka da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki a wannan ranar, amma kada ku manta za ku iya sake komawa shafin YouTube na Alfijir Radio domin kallon cikakken shirin ko kuma shafin Facebook na Alfijir Radio. Yanzu a madadin bakin da kuka ji muryoyinsu, Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina, Dr. Sama'ila Balarabe daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, Dr. Farfesa Muktar Alkasim daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zariyan jihar Kaduna, Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu da na gabatar, nake cewa mu kasance lafiya.